Afdalud dala'il, mafifitan duk wani dalili, wani girmamamman annabi da Allah ya yo shi da girmansa, fifitacce da ya fifici kowace kalar halitta, isasshen annabi da Allah bai halicci isa makamanciyar irin tasa ba, wanda ya bai wa kowa rata na dab da dab da Ubangiji, mai tabbataccen matsayi da ba a cewa garan da ya kare, annabi a kusa kuma annabi a nesa. A kusa kamar ka san shi, in ya nausa sai ka san baka san shi ba. Na fari kuma na ƙarshe, wanda aka buɗe da shi kuma aka kulle da shi, alfatihi lima ugulika, shine mabuɗi ga duk wani abu da yake a rufe. Duk abin da ka samu a rufe, buɗe shi da Muhammad Rasulullah. Mukulli ne na dukkan wani magluk wa ghaliqun bihi futiha wa bihi fataha Allahu kullu shay. Ba a ƙura tasirinsa don annabawa ma yaransa ne, manzan manzanni wanda Allah ya yi wa wani irin shiri. Masoyi kuma abin ƙauna, shayaban Allah kuma wanda ya fi kowa iya yaban Allah, karimin annabi wanda muke ƙauna da dukan zuciyarmu, abin son kowa, sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah da ya tara mu a wannan guri saboda shi, ko a yi magana ko ba a yi magana ba, a ce kawai an ga fusakun juna, kuma dalilin shine Sayyidina Rasulullah. To ina tunanin ba mu da abin da ya kai mana wannan alkhairi. Ko akwai? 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 Muna da kamar annabi ne? Allah ya ba mu irin annabi? Allah ya ba mu wani abu kamar annabi? To shi Allah yana da wani abu irin annabi? In yana da, yana ina? Menene Allah bai nuna ba? Menene Allah bai bayyana ba? Menene Allah bai faɗa ba? Menene Allah bai zancensa ba? Menene Allah bai ɗauko ya jinjina ya nuna wa duniya ta gani ba? Ƙarami jalla au duk girman abu, jalla au ƙalla, ya girmama ko ya yi yawa, babu wani abu wanda Ubangiji subhanahu wata'ala bai ɗauko shi ba. Duk abin da Allah ya yi da wani sai da Allah ya ba da labari. Duk abin da Allah ya ba wani sai da Allah ya faɗa. Duk irin sirri da Allah ya aje wani sai da ya zanta. Duk matsayi da mukamin da ya ba wani sai da ya bashi. Amma da aka zo kan akramu khalqi indallahi Muhammadur Rasulullahi, ji kake Allah yana cewa fa auha ila abdihi ma auha. To me ma auha din? Me ya bashi kenan? Ba a sani ba. Auha ila abdihi, yayi wa bawansa wahayi, ma auha, abin da yayi masa wahayi. To menene wannan abin? Wani malamin ne ya sani? Wani malamin ne ya sani? Babu. Saboda shi ilimi ne wanda ba a yi masa sharhi. Shi annabi gundarinsa ake biyawa. An fahimce ni? An gane? Annabi gundarinsa ake biyawa. In ka ce za ka yi sharhin manzon Allah, ba abin da za ka samu sai Allah. An gane kuwa? An gane? Kusa me matani? Me matani?
Almatnu shine tsuran bayani, bayani ya zo gundarinsa. Asharhu shi kuma sharhi shine at-tawdihi wat-tanwiri, haskakawa da buɗe bayanin dan ka gane. Allah ya sa an fahimta. To shi annabi, in kana so ka fahimci iya abin da ka fahimta, to ka biya shi mataninsa. Muhammadun Rasulullah, to je ka kawai. Muhammadun Rasulullah, je ka kawai. Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, je ka kawai. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkar fatanfa'ahu dhikra, je ka kawai. La'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa, je ka kawai, je ka kawai. Sharhinsa za ka yi, to ba shi za ka samu ba. Ko mu gwada sharhin mu gani? Mu gwada sharhin mu gani? Na'am. Idan ka gan shi, shi annabi, to ka ga mutum. Amma in ka san shi, to ba mutum ba ne. In ka gan shi, ka ga mutum. Me yasa aka ce ka ga mutum? Mutum yana da idanuwa guda biyu, annabi fa yana da su. Mutum yana da kai da gashi da akan da hannu da hanci da duk abin da mutum yake da shi, sayyidina Rasulullah yana da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Yana cin abinci, ana cin abinci. Yana kwanciya bacci, ana kwanciya. Ya je yaƙi, a je yaƙi. Ya aura, a aura. Ya aurar, a aurar. Duk abin da mutum yake sai ka samu manzon Allah yana yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma in ka san annabi fa, za ka san waɗannan abubuwan da yake yana yi ne rahamatan lakum, rahama a gare ku. A ƙarƙashin waccan ayar, fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Na'am. To ai ka ce yana da ido kuma mutane ma suna da ido, to yanzu an fara sharhi. Idan annabi irin mutane, irin na mutane ne? Idan mutane ina yake gani? Ina yake gani? Ina yake gani? Shi kuma idan safa yana kallon gaba. Ya fita daga irin mutane ko bai fita ba? A ido sun bambanta da na mutane ko ba su bambanta ba? Mu dawo gashi. Gashin mutane na wani ya fi wani tsawo ko bai fi ba? Wani karyayye ne da shi ko ba karyayye ba? Gashin annabi gaba ɗayansu kansu ɗaya. Dukkan gashin annabi kansa ɗaya, ba shi da wai ragowa wani datsatse, a'a, dukkansu sai cikon a nan gurin shi ma zubinsa ɗaya. Gashin girar annabi yawansu ɗaya, gashin idan annabi eyelashes irinsu ɗaya, kuma kansu ɗaya. Irin gashi ne? Irin gashi ne? Bakin Sayyidina Rasulullah ya yi cycle, yana da wasu siraran labba, na ƙasan ya ɗan yi jajaja, na saman ashkala ashkala. Ga wani irin dadashi, dadashinka, dadashinki, dadashin su ja ne, dadashin annabi zuma kala ne. Haƙoran a kewaye suke, kana ganin gudanuwar yawu ta cikin haƙoran. Kai, kai, gafara daga nan, kai ma gafara. In mutum yana tsaye, malami yana tsaye, ku daina tsayawa a bayan shi. Yana danna waya, idansa duka akan waya sai yake.
Allah ya mishi albarka, maulidin yake gani a ciki ko? Shi ne abin ya taɓa ni ƙwarai da gaske. Muna zuwa wajen maulidin manzon Allah mu alabtu da labdubba na masoya sayyidina Rasulullah. Ko? Malamanmu ba su da girman kai. Haka ne kuma haka ba ne? Malamanmu ba su da ɗagawa da isa. In a wani garin ne kusa da malamin baka isa ka zo ba wallahi. Amma mu duk an yadda, to mu ya kamata sai mu girmama kanmu ta girmama malamanmu. Masoya sayyidina Rasulullah. Ga annabi ana bashi labari kamar yadda ake ba mu labari. Sai ka ji manzo Allah yana na'am, me aka ce? Har in kai shiru annabi ya ce a waje kaza ka tsaya, yana tuna maka kamar a lokacin yake jin labarin. Allah ya sa an gane. Allah ya sa an gane. Kamar a lokacin yake jin labarin. Sai ga taguwarsa ta bata. Wasu daga munafukai suka dinga ya maɗi da ana ya ce annabi ne. Ga shi a ɗan tsukukun nan taguwarsa ta bata, bai ma san ina take ba. Labari ya zo wa annabi. Annabi ya ce a kira su. Kuka ce me? Suka ce ya Rasulullahi wallahi wasa muke yi. Allah ya ce afillahi wa bi ayatihi wa rasulihi. Ya kai malam Allah shine kun ji magana da na faɗa muku. Ka biya matanin annabi, kana shiga sharhi Allah zaka fara samu. Karatun ya fito? A yanzu ba annabi aka taba ba, amma da Allah zai magana me ya ce? Afillahi. Yanzu ga Allah, Allah ya fara kaddamar da kansa. A annabi kuke wasa? Allah ya ce kafartu ba da imani. Ɗazu muminai ne ku, yanzu dukan ku kafirai ne, kun kafirta. Kawai sun yi wasa da annabi, Allah ya ce yanzu kafirai sunansu. Mai gida ya ce kuma tabbas ni annabi ne, taguwata tana waje kaza da baibayi ne ya riƙe ta, aje a ɗauko min kayata. Da sun san shi da Allah sun san wannan ko ba san wannan ba? Da sun san wannan, da sun san ba irinsu ba ne. Amma da yake kanin shi suke, mutum suke gani, har da shi ake yawon neman taguwar sallallahu alaihi wasallam. Da annabi kawai zai ce ku je ku ɗauko min taguwata, to da ba wanda zai fita nema. Kullum wajen annabi za a zo a ce kasuwa zan je, zan ciniki ko ba zan ba? Sai annabi ya ce za ka yi ciniki sai ka fita, a ba za ka yi ba sai ka zauna a gida. To me ma'anar addinin, me ma'anar duniyar kenan? Shi yasa annabi ya zo irin ka, ba wai ya zama irin ka ba alaji. Ya zo a to shikenan. Ga misali da Jibril zai kawo saƙo, ya ya zo? Ya ya zo? Da zai zo wajen Nana Maryam, fata maskara laha basharan sawiyan. Lokacin da zai zo sai ya zo mata a sufar mutum. Me yasa bai zo a sufar mala'ika ba? Ga yan duniyar ma za ta ɗauke shi? Ba Nana Maryamu ba ma, duniyar ma ba ta ɗauke shi ba. Amma da yake saƙo ake so ya karɓa, sai da ya zama irin ta, sai ta iya sauraren shi ma. Allah ya sa kun fahimce ni. Lokacin da zai zo wajen manzo Allah, me yasa ya zama kalar Dihiyatul Kalbi? Saboda da ya zo a wata sufar da an gudu, wa zai tsaya ma har ya karɓi saƙon? Allah ya sa kuna fahimta. Sai da ya zama mutum. To yanzu zaman Jibrilu Dihiyatul Kalbi, yanzu Jibrilu ya zama irin mutane kenan. To zaman annabi Muhammadu mutum shine ya zama irin ka ne, ayyuhal khalbul wadi. Haba jama'a, afil haqqi shakkun fa ada alfu dilalatan. Jibril ya zo a sufar mutum, baka ce mutum ba ne, ka ce Jibrilu ne. Amma annabi Muhammadu dan ya zo a sufar ka kawo maka sako, sai ka ɗauka irin ka ne. Irin ka ne yake zubar da ruwa ta yan yatsunsa, irin ka ne yake tafiya girgije na mai naci, irin ka ne yake taka dutse ya lotsa shi.
Irin ka ne yake kwanciya bacci ya yi awanni kuma ya tashi ya daura sallah? Addinin wa kai aka ce kai baccin minti 3 ka tashi kai sallah? Sai ka yi alwala. Irin ka ne zai bawali a sha har ya ce daga ba ke ba ciwon ciki har a mutu? Irin ka ne za a sha jininsa ya ce wailun linnasi laka, wailun laka linnasi? Abdullahi dan Zubair ya ce wanda ya taba ka sai Allah ya ci ubansa, wanda ka taba ma ya ci ubansa wajen Ubangiji. Gashin ka, mai askin gashin ma in ya gama kakkaɗe jikinsa yake. A mai askin ma da ya ci kuɗin da ya ma askin, in ya gama karkaɗewa yake, ba zai je gidan matarsa da gashin ka ba. Gashin Annabi in aka yi mai aski da kansa yake raba wa sahabbai. Wannan irin ka ne. Ban me za a yi da gashin ka? Kazami wanda in baka wanke ba ma wari yake. Yaushe Annabi ya zama irin ka? Ya masoya Muhammadu Rasulullah, ba majalisi zan yi ba, ‘yan mintoci. A'a, Malam Kamal Sallari, a'a, shi zai taso ya zo ya ci gaba da. Har ga Allah za mu je Kaduna, amma ita ma Kaduna mun soke saboda rashin lafiya da nake ciki. Amma wahawa da'i wa dawa'i, in ina magana ba za ku gane ba lafiyar ba, warkewa nake in ina magana. Amma ina aje lasfikar kuma abin sai ba ku mamaki. In na shiga mota sai abin ya ba ku mamaki. Amma a haka in za mu kwana ba za ku ga alamar ban da lafiya ba. Wallahi ina jin daɗin wannan yanayin. Malam Abba, jiya ina majalisi, idan na yi magana jijiyar kaina har tashi take, amma wallahi wanda yake wurin bai isa ya gane ban da lafiya ba. Amma da na koma gida kuma ban iya bacci. Haka kuma za a yi ta fitowar, ko za a faɗa a mutu sai mun fito wallahi. A to me amfaninmu? Me amfaninmu? Me amfaninmu? Masoya Sayyidina Rasulullah, Allah ya muku albarka. Muna wace unguwa ne, Malam Abba? Na'ibawa. Ga abokai na nan yan yau ana gida kenan. Malam Abubakar Na'ibawa, ga Malam Abba Na'ibawa. Wallahi idan ba ku ne yanzu, amma tsauka za ka yi a cikin gari suke rayuwa saboda son su da Annabi kullum, saboda cikin gari an fi maulidi. Wallahi kullum suna can. Wasu 'yan can wallahi ba su taɓa, ba za su ɗauka a nan suke ba. Ba sa ganin nisa, ba sa ganin wahala, kullum suna can wallahi. Allah ya saka musu alkhairi. Na'ibawa, wanne ne harafin farko? Na'am, nabiyyi taubati, annabin da ake zuwa gurin sa a tuba. Da zuma malam ya gan faɗa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahum ar-rasul lawajadallaha tawwabar rahima. Ka riƙe mun wannan, za mu yi maulidi mai kawai sunan shi kenan, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Kawai sunan maulidin kenan, kuma akan abin da za mu bayani kenan. Ko maulidin ka sha'aban kawai ja'uka din, me yasa Allah ya ce ja'uka ba ja'u ilaika ba, ja'uka? Ha jama'a, akwai aiki ba kamar akwai aiki. Wane ne na gaba? A karamu, wanda ya fi kowa karamci, ya baka ya ƙara maka, ka zo ya ninka maka, yana baka yana gode maka, ka kasa ɗauka ya ɗaura maka, Muhammadun Rasulullah. Sai wanne? Ai imamu kenan, shugaban da ba shi da shugaba. Al'anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u salla bihim hum ladayhi wila'u kana al-imam wa kulluhum sallallahu alaihi wa sallama. Sai wanne? B, babur rahmati, sabilu salamin biktifa'i siratahu huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu, Muhammad Rasulullah. Sai wanne? A, aminu man ammana duniya bi nawalihi, wanda ya ni'imtar da duniya da amincinsa. Kafirai ne suka sami al'amin, amtacce na Ubangiji, sallallahu alaihi wasallama. Sai wanne? Wa W, Wasiɗatul kulli, mai haɗa kowa da Allah. Kowa alaƙarsa da Allah annabi, shi kuma alaƙar annabi da Allah. Shi shine ƙofar kowa, shi kuma shine ƙofar kansa. Shine dalilin kowa, shi shine dalilin kansa. Shine tsiran kowa, shi kuma shine tsiran kansa. A'a, kowa wa yake wa salati? Kowa yake salati? Shi kuma fa yayi wa kansa. A Allah ya masa tsaya malam, kai ka daina shiga gonar da ba taka ba. Kai yaro fita. Kai idan kai wa annabi salati, wa zai ma salati? Allah. Man salla alayya salatan wahida sallallahu alaihi biya ashara. Wanda yayi min salati ɗaya, kai 10 ma za a yi ma, har riba ka ci bayan riba, kuma Allah ne zai maka. To shi kuma annabi in yayi salati me za a yi mai? Ku tsaya ku ci. Hau, na gama kuma. A'a. Salati shi cewa kake da abin duk wani aiki neman Allah ya karɓa ake yi. Haka ne? To shi kuma salatin annabi ba maganar Allah ya karɓa ba ne, Allahn da zai karɓa ne yake yi. Kamar abin ni shi ba rejecting salat, komai za a iya dawo da shi a duba in yayi a karɓa. Saboda duk abin da kaji an ce ana ba da lada ana waye, malamai ba su gaya muku gaskiya ne, sai sun gaya muku fa sai Allah ya karɓa wannan sakamakon sai a same shi. Wanda ya nafila raka'a kaza zai samu kaza, sai a ce ma sai fa Allah ya karɓa za ka samu wannan din. Ba kawai kana yi ka samu ba. Wanda ya azumin rana kaza zai samu kaza, sai fa Allah ya karɓa. To shi kuma salatin annabi da a halarar Allah, a asusun da ilahiyya ta mallaka, babu wani abu da ya kai annabi tsada balle ya fi shi. To shi yasa ba abin da ake biyan annabi da shi sai annabi. Shi annabi sakamakonsa a gurin Allah shi shine da kansa ake biyansa. Ka gane kuwa? Ma'ana shi annabi sakamakonsa a gurin Allah shi ne yinsa da aka yi Muhammadu, shi ne ladansa a gurin Allah. Wa sallallahu ala sayyidina nabi.